Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya mai yawa da ba mu dama na kaiwa wannan lokaci cikin rayuwarmu. Muna yin addu'a Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su halarci watan Ramadan. Wannan wata yana kurkusa da mu a yanzu. Juma'a mai zuwa, idan Allah ya so, za mu kasance cikin azumi. Allah ya nuna mana. Wannan wata yana da falala wadda kowane musulmi ya sani. Watan Ramadan. Allah ya ambaci watan a cikin Alƙur'ani da sunan Ramadan. Ya ce watan Ramadan wanda a ciki ne aka sauka da Alƙur'ani mai girma, wadda shiriya ne a cikin littafin ga mutane ga baki ɗaya, da abin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan wata, a dare ɗaya cikin wannan watan Allah Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Saboda girman Alƙur'ani da falalar Alƙur'ani, wannan daren kaɗai ya fi wata 1000. Duk a wannan watan ne, watan Ramadan. Wata ne wadda da zaran ya shigo, Allah zai yi umarni mala'iku su buɗe dukkan ƙofofin aljanna. A wata riwayan, ƙofofin rahama. Kuma mala'iku su kulle dukkan ƙofofi na shiga jahannama. Sa'annan shaiɗanu, wadda suna da yawa a Najeriya, za a ɗaɗɗaure su gabaki ɗaya, saboda ka samu falala, in samu falala, al'umman musulmi su samu falala na yin azumi karɓaɓɓe, don ba duk azumi ne Allah yake karɓa ba. Sai ya cika sharuɗa na mutum ya kame baki, sa'annan ya kame dukkan gaɓɓun jiki da sha'awarsa, kuma domin Allah. To, wannan wata yana da falalan gaske. Ko ba komai, dare ɗaya a cikinsa ya fi wata 1000, ya fi shekara 80 dare ɗayansa. Sa'an nan a wannan wata ne Allah Ta'ala ya farlanta rukuni cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. A wannan watan na Ramadan ake yin ɗaya daga cikinsu. Wannan ma falala ce babba. Ba watan da za ka yi azumi ya yi daidai da wannan, domin ba zai zamanto rukuni ba cikin rukunonin addinin Musulunci, ba zai zama ba. Wannan watan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ruɓanya ladaddakin da babu iyaka. Sai Allah kaɗai ya san abin da yake bawa masu azumi a wannan watan. Daga cikin falalansa, wanda ya yi tsayewan wannan wata, wato ya yi sallan dare na wannan wata wanda ake cewa tarawi, za a gafarta masa zunubansa. Wanda ya azumin wannan watan, Allah zai sa a gafarta masa duk zunubansa, duk a wannan watan. To shi karan kansa azumi yana da matsayi babba a addinin Musulunci. Shi yasa da Allah Ta'ala ya ambaci farlanta azumi a kanmu, da ya ce, ya ku masu imani, an wajabta ko an farlanta azumi a kanku kamar yadda aka farlanta akan al'ummomi da suka gabace ku, ba dan komai ba, dan ku tabbatar da wato takawa, shine jin tsoron Allah, shine bin dokokin Allah. Abinda Allah Ta'ala ya ce ayi, ayi, abinda ya ce a bari, a bari, shine takawa. To wannan takawan ana samun shi da sauƙi da wuri-wuri cikin watan Ramadana, wanda duk wanda ke tsoron Allah, Allah zai mai mafita a dukkan wato ainihin matsalolinsa na nan duniya da na lahira. Kuma Allah ya azurta shi. Dama cikin abin da muke tsoro talauci, talauci. To takawa na maganin talauci, domin arziki ba tara dukiya ba ne. Arziki na gaskiya wadatan zuci, wadda azumi ke haifarwa a waɗanda suka yi azumi domin Allah. Saboda haka mu yi murna, mu yi farin ciki da kusantan wannan wata gare mu. Wannan wata, cikin falalansa, Annabi sallallahu yana ba mu albishir cewa a cikin aljanna, inna fil jannati baban Yuqalu lahu Rayyan. A cikin aljanna akwai wani wata ƙofa da ake ce wannan, aka sa wannan ƙofar suna Ar-Rayyan. Ƙofa sunanta Ar-Rayyan. Yadkhul minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah. Masu azumi kadai za a dinga kiran sunayensu, mazansu da matansu, suna shiga, suna shiga, suna shiga. Allah ya sa mu da ke masallacin nan da sauran masallatayya, Allah ya sa kira mu gabaki ɗaya wannan ƙofa. To manzo sallallahu saboda balaga da hikima ya ce la yadkhul minhu ghayruhum, babu mai shiga wannan ƙofar idan ba masu azumi ba. Da an ƙara kiran suna sai a rufe wannan ƙofar. To shi yasa falala ce babba ga musulmi yayi tsari na musamman na nasara a wannan wata. Cikin falalan azumi, duk wani aiki da ka sani mala'iku suna rubuta maka shi, amma azumi babu wanda ya san abin da aka rubuta maka sai Allah. Hadisi kudusi ya inganta wannan hadisi. Allah kaɗai ya san abin da yake rubuta masu azumi na lada. Ashe abun farin ciki ne burungum wannan watan. Wata ne da yake cike da albarkatu da yawa da alkhairai da yawa, musamman ga wanda ya yi shiri na musamman ne ya azumin nan saboda Allah, da kuma cika sharuɗa da ƙa'idodin wannan azumin. Saboda girman wannan wata, yanzu ga masallatai mu suna cika a anguwa, sai ka zaci ma baki ne ba 'yan anguwan ba. Kaga ana ta sayan jallabiya da fararen huluna, ana ta shigo, ana kama sahun gaba. Wannan falala ce, abun farin ciki. Amma abun bakin ciki a ce Ramadan ya wuce, mutane sun koma ruwa. Shine abun bakin ciki, kuma da yawa ya faru, ya maimaitu. To wannan shekaran ka yi azama na cewa azumin nan idan ka shige shi, ka shiga har abada, ba ja da baya. Cikin al'amura na addini gaba gaba za a dinga samun ka. Wannan shine ka samu fa'idan wannan watan Ramadan. Azumi kariya ne, asiyamu junna, kariya ne, yana kare ka daga dukkan bala'o'i da rigingimu da fitintunu na duniya wanda zai hana ka samun lahira. Mai azumi yana da farin ciki manya-manya guda biyu. Ɗaya, lokacin da aka kira sallah zai buɗe baki, zai ji daɗi. Duk inda kake, in an kira sallah lokacin azumi, kana azumi, zaka ji daɗi. Wannan ke gaskata maka duk abin da Annabi Muhammad sassan ya faɗi gaskiya ne. Sai ka ji daɗi a ranka. To akwai wani daɗin mai zuwa a alƙiyama, lokacin da zaka sadu da Allah, zaka samu babban farin cikin da baka taɓa yi ba. Saboda mai? Saboda azumi. Shi yasa mu dage mu yi azumin nan. Azumin nan gobe kiyama, hadisi ya inganta cewa zai cece ka, zai cece ni. Idan an tsaya gaban Allah an rasa inda za a yi, ba kuma yadda za a yi sai abu da Allah ya yi, sai azumi ya zo ya ɗauke ka ya wuce da kai aljanna. Wannan ceto ne na gaskiya, ba na kame kame ba. Haka ma Alƙur'ani zai ceto. Saboda kai azumin nan kana mai jin cewa da wuya ka sake maimaitawa banda wannan azumin, domin akwai wanda muka yi wancan azumin da su a yanzu ba su. Yanzu ma da muke raye, ba dole ba ne a ce duk masallacin nan mu samu azumin nan. Wasu ko ba a masallacin nan ba, ba fata muke ba, za su mutu. Yau ɗin nan wasu za su mutu, gobe ma haka, jibi ma haka. Saboda haka dage da addu'a, domin falalan azumi ba a kwatanta shi da komai, kuma sai kayi a rubuta maka. In uwa masu girma, mu ƙara gode ma Allah, mu rungumi azumin nan da kyau, mu yi shi a tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan cikin abin da ake mora a azumi, yawan karɓan addu'a, yawan karɓan addu'a. Ƙasanmu tana cikin barazana, tana cikin rashin zaman lafiya da rashin tsaro, kuma rashin tsaron wanda aka ƙirƙiro saboda ƙiyayya ga ƙasar nan da 'yan ciki da wasu miyagu daga waje. Babu abin da zai ƙwace mu idan ba addu'a ba. Ba addu'a ta kwangila ba, addu'a ta fi sabilillahi. Kafin ka sha ruwa kai addu'a, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar Najeriya, kuma ka haɗa da muguwar addu'a cewa duk wanda ke nufin ƙasar nan da mugunta da ƙeta, ko na ciki ko na waje, ko babba ko basarake, ko da bayi da sarauta, kai ko talaka ne, Allah ka tozarta shi. Dole sai mun dage da wannan addu'a. In ba haka ba, barazanar da ke biye da wannan ƙasa Allah ta'ala kaɗai ya santa. To ga dama, ga dama ta samu. Lokacin sahur kai addu'a, lokacin shan ruwa kai addu'a, lokacin da rana da dare da ko da yaushe kai addu'a. Allah ya dafa mana, Allah ya kawo mana sauƙi,